Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Hukumar Kishiyata na marubuciya Ummi Yusuf, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Yana riƙe da hannunta suka fito zuwa falon nan suka tarar da Latifa zaune tana jiran su. Amira da Latifa suna haɗa ido, kowacce zuciyarta sai da ta buga. Ba ma kamar Latifa, don kyawun Amira shi ya razana ta. Ashe rana kallon tsoro ta yi mata. Ita kuma Amira ganin Latifa gogaggiyar mata kuma wayayyiya shi ya bata tsoro. Ta yaya za ta iya kishi da ita? Gyaran murya Al'amin ya yi bayan sun zauna sannan ya fara magana. Ya ce, Latifa, da ke zan fara tunda ke ce gaba da ita. Muna tare da ke yau shekara 14 kenan. Na haka kin fi kowa sanin gidanki da ni kaina kuma wannan ya nuna Amira da ke zaune tana wasa da zoben gwal da ke yatsanta. Ya ce, ƙanwarki ce kuma baƙuwa. Ina son ki ja girman ki riƙe ta da amana kuma ki ja ta a jiki. Ke kuma Amira, ina son ki bata girman ta ku zauna lafiya. Tunda kin gani ba mazaunin gida ba ne. So in kin ba ta haɗin kai kuka zauna lafiya, jin daɗin ku ne dukkan ku. Ni ma hankali na zai kwanta. Gyara zaman ta Latifa tai tana taɓe baki ta ce, muna godiya mai Amin. Kuma ka taya mu da addu'a Allah ya haɗa kanmu. Mu ma za mu iya ƙoƙarin mu ganin ba mu baka kunya ba. Murmushi yake cikin jin daɗi don wani irin nishaɗi yake ji saboda bai yi zaton haka daga Latifa ba. Kallon gefen da Amira take yi sannan ya ce, kina da magana ne baby na? Girgiza kai ta da sauri ba tare da ta ɗago kai ba. Alhamdulillah, na ji daɗin haka. Wannan ya nuna min tun yanzu zaman lafiya ya samu a cikin gidan nan. Yanzu sai ku yi shawarar kwana nawa nawa za ku yanke. Ni a ganina kwana 2 ya yi, ko ya kika ce bebin angonta? Latifa ta ce tana harara Amir saboda tunda Al'amin ya ce mata bebinta ta kasa controlling ɗin kanta. Amira ko tunda ta shigo kanta a ƙasa yake, na haka bata ma san ana yi ba. Yanzu ma da Al'amin ya nemi ta faɗi ra'ayinta cewa ta da abin da suka yi daidai ne. To ni zan shiga in kwanta, sai da safen ku. Tashi ta ta nufi part ɗinta ba tare da ta tsaya ta ji amsar su ba. Da ido ya raka ta har ta shige sannan ya dawo da duban shi kan Amira da har yanzu kanta yana ƙasa. Zuwa ya tsuguna a gabanta ya ce, ya dai baby na? Ajiyar zuciya ta sauke tana duban sa tare da ƙaƙalo murmushi. Cike da damuwa ya ce, ba na son in ganki cikin damuwa. Please, idan baki saki ranki ba, ba zan iya tafiya in bar ki ba. Gefen fuskar shi ta shafa ta ce, ba damuwa. Ina dai tunanin yadda zan yi kwana 2 ba tare da kai ba ne. Kar ka ji komai, zan kula da kaina. Ta ce tana murmushi. Tashi mu je in raka ki ɗaki. Tashi ce suna tafiya kamar ba sa so har suka shigo falon. Rungume ta yi tsamin kamar zai maida ta ciki. Yana cewa, ki yi haƙuri, kin ji ko? Kar ki yi tunani, ki kwanta ki yi baccinki mai daɗi. A cikin kunne yake raɗa mata dukkan wannan magana. Ture shi ta yi da ta ga yana shirin zarcewa. Juyawa ya da sauri ya fita, ko sai da safe bai tsaya yi mata ba don ya san in ya ci gaba da tsayuwa ba zai iya controlling ɗin kanshi ba. Yana fita ta zube a wajen tana kuka. Zuciyarta cunkushe da kishi, a ranta tana dole Latifa ta yi musu hauka ran da ya kawo ta. Da duk macen da ta ɗanɗani zama da miji irin Alamin dole ta guji duk wani abin da zai raba su ko da na minti ɗaya ne. Miƙewa ta ta hau kan gado ta kwanta, ta ja fulo ta ɗora kanta a kai. Duk jinta take yi wata iri, kwanciyar ma babu daɗi. Juyi ta riƙa yi a kan gadon, da ƙyar ta samu bacci ya ɗauke ta. Alamin ɓangaren shi ya nufa yana tsammanin zai samu Latifa a can, amma ya ga wayan bata nan. Da haka ban ɗaki ya faɗa da niyyar wanka, amma sai ya ji ba daɗi saboda cikin kwanakin da suka yi tare da Amira ya saba da abubuwa da yawa wanda da bai san da su ba a aurensu da Latifa. A daddafe ya wanka ya fito, still bata zo ba. Har ya shirya cikin wasu fararen kaya na bacci. Nan ya fito ya nufi ɓangaren Latifa, amma ga mamakin shi ya ji ƙofar ta a buɗe. Buɗewa ya shiga sannan ya mayar da ƙofar ya rufe. Tana kwance suna waya ita da Salis ɗinta ta ji motsi a falon. Don haka cikin sauri ta katse wayar ta tura shi ƙarƙashin fulo. Ta rintsa ido kamar mai bacci. Ya daɗe tsaye a kanta ya ga alamar bacci take da gaske.
Hawa gadon ya tare da shigewa cikin bargon. Rungume ta ya ce, "Har kin yi bacci?" Miƙa ta irin ta mai baccin nan, ta buɗe ido a hankali ta ce, "Amin, ka shigo kenan, ina amaryar?" "Ke ma kin san yau Amin naki ne, meye na wani pretending?" Ya faɗa yana ƙara matsowa kusa da ita. Cewa ta yi, "No, ba pretending nake yi ba. Kai ma ka san yadda ciwon kai nake, in ya tashi dole sai na sha magani, shine na sha na ce bari in ɗan kwanta." Ta faɗa tana yamutsa fuska tare da lumshe ido. Wani kululun baƙin ciki ne ya tokare mishi makogaro don ya fara gajiya da wannan wanda halinta ne. Kullum ita ba ta da lafiya, kuma rashin lafiyar ba ta tashi sai da daddare. Zuciyar ce ta yi mishi ba daɗi. Cike da jin haushi ya tashi ya fice daga ɓangaren nata. Ya yi alkawarin ba zai ƙara waiwayarta ba tunda Allah ya mishi canji. Yana kwance a kan lallausar gadon shi sai juyi yake, ya kasa bacci. Amira kawai yake so ya ji a kusa da shi. Kasa daurewa ya ja wayar shi da ke kan durowa. Ya danna kiran lambar waya Amira. Amira tana cikin bacci ta riƙa jin ringing ɗin wayarta sama-sama. Da ƙyar take iya buɗe ido saboda nauyin da suka yi mata. A take ta nemi baccin ta rasa sakamakon sunan Alamin da ta gani yana yawo a kan sikirin ɗin waya. Sallama ta miji cikin muryar jan hankali bayan ta yi ɗauki kiran. Wani sanyi ya ji yana ratsa zuciyar shi har ya nemi baccin ya rasa. Tana jin shi ta cikin wayar ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Sorry baby na, kina bacci na tashe ki ko? Baka yi bacci ba har yanzu?" Ta tambaye cikin mamakin ya aka yi Latifa ta bar shi har ya kira waya a wannan lokacin. "Tunaninki ne ya hana ni bacci. Na yi missing ɗinki baby na, wanda har nake jin ba zan iya controlling ɗin kaina ba. Ji nake kamar in zo ɗakin ki." Ya ce mata a cikin murya wadda ta tabbatar mata da gaske yake. Duk da ta ji daɗin kalaman shi, amma hakan bai hana ta saurin katse ba. Tsaurin katse shi ta ce, "No yaya na, ka yi haƙuri kada ka zo. Ka manta ɗazu kai kake gaya min cewa in yi haƙuri za mu ringa kasancewa bayan kowane kwana 2. Kuma in ka zo yanzu ita kuma kaga ai ba mu kyauta mata ba. Ka yi haƙuri don Allah, ai anti ba ta ji daɗi ba." A zuciyar shi yake cewa da kin san wace ce Latifa da baki bani baki ba. Muryar ta ce ta sake katse shi. Ta ce, "Kuma ba na so ka kasance namiji mai mara adalci." Jikin shi ne ya mugun sanyi jin kalamanta, kuma ya gode wa Allah da ya bashi mace mai nutsuwa kamar ta. Ya ce, "Shi kenan, haka ne baby na, na gode da kika tunatar da ni gaskiya. Insha Allahu zan iya ƙoƙari na kwatanta adalci a tsakaninku." Nan suka kama hira kamar ba dare ba, sun daɗe kamun suka haƙura suka kwanta bacci. Washe gari ya kasance Monday ne, don haka Alamin tun 8 na safe ya shirya ya fita zai je ofis. Ko kallon kayan breakfast ɗin da ke jere a kan tebur bai yi ba, ya wuce ɓangaren Amira. Lokacin kuma Latifa tana can tana baccin asarar da ta saba. Yana shiga ɓangaren Amira ya same ta fes, ta ci kwalliya da wani material peach color, riga da siket ne, ya yi matuƙar amsar jikinta. Tana ganin shi ta tayi ta tare shi da murnarta. Dan ba ƙarya ta yi missing ɗin shi. Ajiye briefcase ɗin hannun shi ya tare da buɗa mata hannuwan shi. Da gudu ta zo ta faɗa jikin shi ta rungume shi. Dariya suke yi, ya ɗago haɓarta suna kallon juna ya ce, "Na yi missing ɗinki baby na." Kwantar da kanta ce a jikin shi tana shakar da daɗin kamshin shi. Ta ce, "Ni ma haka my one." Ɗago ta ya yi ya ce, "To kin tashi lafiya?" "Lafiya lau, ya na ganka da jaka? Ko yau za ka fara fita aiki ne?" "Yes, yau zan fara, kuma in na tafi sai 6 zan dawo." Ya faɗa mata yana mata murmushi. Shagwaɓe fuska ce kamar za ta yi kuka ta ce, "Wai gaskiya ya yi yawa, ni dai ka rage. Ka rage lokaci wallahi, in ba haka ba zan riƙa biyo ka har ofis ɗin." Cikin shagwaɓa take magana. Shi ko kallon ta ya tsaya yi cike da burgewa, yana matuƙar son mace mai shagwaɓa. Kasa jurewa ya sai da ya ƙara riƙo hannunta sosai sannan ya sake ta. Ya ce, "To ni zan tafi, in ba haka ba sai ki hana ni fita wajen aikin nan." Har ya kai bakin ƙofa ta tsaya tana tambayar shi ya yi breakfast? Cewa ya yi, "Karki damu, in na je ofis zan yi." Riƙo hannun shi ta yi suka wuce dining table ta zaunar da shi, nan da nan ta zuba mishi chips da kuma ƙwai. Sannan ta haɗa mishi tea mai kauri ta ce, "Bismillah."
Tunda ta fara mishi hidima yake binta da wani irin kallo mai cike da zallan so. Yaushe rabon da ya samu kulawa a wajen Latifa haka? Ita kullum tana can tana bacci yake fita ofis, babu ruwanta da ya ci ko bai ci ba. Amira bata bar shi ba sai da ya cika tumbinsa sannan ta rako shi har bakin ƙofar falon. Ta ce Allah ya ba da sa'a ya kare ka daga dukkan abin ƙi. Hancinta ya ja yana murmushi ya ce amin baby na, Allah ya miki albarka. Zuciyar shi fari sol kuma cike da jin daɗin addu'o'inta ya fita zuwa ofis. Zai iya cewa tun da yake da Latifa bai taɓa mishi irin wannan addu'a ba. Shi yasa yake jin ta daban a cikin zuciyar shi. Ga ta dai yarinya ce karama, amma abin da take yi wajen kula da miji ta fi manyan mata da yawa. Latifa duk ta fita hayyacinta saboda yadda ta ga Al'amin ya susuce a kan Amira. Duk ta rame, ji take kamar ta ƙona su kowa ya huta. Amma in ta tuna da maganar bokanta sai hankalinta ya ɗan kwanta saboda ta yarda da aikin shi. A dattafa ta wata ɗaya da bokan ya ba su, lokaci yana yi suka kama hanya ita da Aina'u sai gidan boka. Boka, ga mu mun dawo daidai lokacin da ka ba mu. Aina'u ce take faɗa wa boka bayani yayin da Latifa kuma tana zaune. Ta kasa kunne ta ji me zai ce. Boka sai da ya surkullen shi sannan ya ɗago kai yana kallon su. Ya ce aikin ki na yau ba mai sauƙi ba ne kamar na da, saboda yarinyar tana da ibada sosai, ba wani aljani da zai iya tunkarar ta a halin yanzu. Gumi Latifa ta goge, zuciyarta na bugawa da ƙarfi jin abin da boka ya ce. Cikin matuƙar tashin hankali ta ce na shiga uku boka. Da kai na dogara, yanzu ya zan yi? Wa iyazu billahi. Dariya boka ya kece da ita sannan ya ce buƙatar ki za ta biya, amma wannan karan sai da taimakon ki. Cikin sauri ta katse shi tare da cewa ka gaya min ko menene zan yi. Wani baƙin kulli ya miƙo mata ya ce ga wannan ki sa mata abin sha. Tana sha bacci mai nauyi zai ɗauke ta, ke kuma a lokacin da take baccin sai ki je ɗakin ta ki samo rigarta da namijinku. Zan baki wasu layu da guraye sai ki nannaɗe su da kayan ki tura su a ƙarƙashin gadonta. In kika yi haka to kin gama kama mai gidan, dan ba abin da za su iya aiwatarwa sai da umarninki. Za su kasance cikin matuƙar tsoronki da shakkarki yanda ba kya zato. Ke ce za ki mulke su son ranki. Da fatan hakan ya yi miki. Wata irin dariyar farin ciki ta fashe da shi cikin tsananin murna ta ce ya yi boka. Zan aiwatar da komai yanda ka ce. Wallahi sai na sa sun bauta min dukkansu su biyun, sai sun gane ba su da wayo. Maƙudan kuɗaɗe ta ajiye mushi wanda ya fi na kullum sannan suka fito. A hanyar ta dawowa gida Aina'u ta dubi Latifa ta ce bestie, yanzu ya zaki ki bata wannan maganin ta sha? Harara Latifa ta wurga mata tare da taɓe baki sannan ta ce sai ka ce baki san da wa kike magana ba. To ai gani na yi ko fitowa ba ta yi kika ce. Ke dai zuba ido ki sha kallo. Ta ce cikin isa, na san zaki yawa abin da zai baki wuya. Mata a gidan Aminu, Aina'u ta faɗa tana ƙara zuga ta. Cike da ƙwarin gwiwa suka iso gida. Bayan dawowarsu da gidan boka, Latifa duk ta tashi hankalinta kullum cikin tunanin ya za a yi ta zuba Amira magani take. Kwatsam ran nan suna zaune da ƙannenta a falo suna kallon wata dabara ta faɗo mata. Cikin sauri ta juyo ta kalle su ta ce ke Faiza, ina so ku je ki fito min da 'yar iskar can daga ɗakin wacce Amin ya ajiye. Ina so yanzu ta zo nan, amma fa cikin dabara. Ta ƙarasa magana tana leƙen inda Amira take. Shamsiya ta ajiye remote ɗin hannunta sannan ta ce yayi anti, dama ni kullum mamaki kike bani da ke ƙyale ta. Ta samu kwanciyar hankali a gidan nan. Yanzu ko za ki ga aiki da cika ta so mu je Faiza. Shamsiya ta gaba, Faiza tana bin ta a baya har bakin ƙofar falon Amira. Kwankwasawa suka yi har sau biyu sannan suka ji ta amsa da waye, ina zuwa. Sanye take cikin wata baƙar abaya ta yi rolling da mayafinta. Sosai kayan suka yi mata kyau kuma sun ƙara fito mata da haskenta. Tana tunanin waye haka a wannan lokacin. Ta san dai ba mijinta ba ne dan shi yana da key a wajen shi. Ko ya zo sai dai ya buɗe ya shigo. Har ta ƙaraso ƙofar bata daina zancen zuci ba. Bakin fuska ta gani a bakin ƙofar tata. Faiza da Shamsiya baki da hanci suka sake suna kallon ta. Dan ba su yi tsammanin za su ganta haka ba. Sannun ku da zuwa, ta ce ganin ba su da niyyar magana sai na mujiya da suka zuba mata. Shamsiya ce ta yi ƙarfin halin cewa amarya, dama mun zo ne don mu gaishe ki.
Fara'a fuskar da ta faɗaɗa ta dan matsa ta ba su hanya, sannan ta ce, "Ku shigo mana, kuka tsaya a waje?" Shigowa suka yi suna ƙarewa falon nata kallo. Dan ba ƙarya ya burge su. Sai da suka zauna sannan Fa'iza ta ce, "Na san baki san mu ba ko?" Murmushi ta tana wasa da yatsun hannunta ta ce, "Gaskiya ban gane ku ba." Taɓe baki Fa'iza ce tana gyara zama sannan ta ce, "Muna cikin gida ɗaya amma ba mu san juna ba. To mu ƙannan Anti Latifa ne. Ganin har kin fi wata a gidan ba mu san ki ba, shi yasa muka zo don mu gaisa." Shamsiya ta karɓe da, "Ina za mu ganta, kullum tana cikin ɓangaren ta a kulle." Dariya Amira ta yi ta ce, "Wallahi ba haka ba ne, kin san in kana baƙo sai a hankali." "Eh, haka ne kam, amma tunda mun biyo ki yanzu kin wuce baƙuwa, sai ki saki jiki da mu. Mu saba a yi zaman tare, ke ma za ki fi jin daɗin gidan." Cikin jin daɗi Amira ta ce, "Haka ne, kuma na gode da zumunci. Bari in ɗan kawo muku wani abun." Rike ta Fa'iza ce tana, "No, da kin bar shi kawai." Bata fuska Amira ce ta ce, "Haba mana, ya haka kuma? Ku da kuka ce in saki jiki da ku mun zama ɗaya, shine za ku ce ba za ku ci abinci na ba?" Ta ƙarasa cikin shagwaɓa. Kallon sha'awa Fa'iza take binta da shi, can ta daure ta ce, "Shikenan, ba sai kin yi mana kuka ba, je ki kawo mana ko ma menene za mu ci." Tana dariya ta hanyar kicin, still idon Fa'iza yana kanta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.